Dama abin da ake so kai musulmi, ka yi ma mutane mu'amala, wa kaliqin nasu bi kulqil hasan. Ka gane ko? In kai mutum mu'amala fa, ko maƙiyanka da ya dawo masoyi. Yasa ga sun dawo masoyan mu, an masu mu'amala. Amma ku wannan yaran kun zo kuna ta ihun wai ka a karɓe su, ka a karɓe su. Ko in ba a karɓe su, me rufin asirin ku? Duk wa'annan ciyaman sun fi ku amfani ma. Me yasa sun fi ku amfani? Duk wanda aka ba ciyaman local government, duk tsiya yana masoyansa. Abin da muke gaya ma wa'annan mutanen namu in social media, ku daina zuwa kuna ƙoƙarin ku attacking din gwamnati akan ta zo ta ce za a yafe mu wani. Wa'ancan mutanen na su maka, idan su aka ce an yafe mawa, irin su Abdullahi Abbas, irin su Rabiu Suleiman Bichi, ka gane ko, irin wannan Alasan Ado Dogo wannan, idan su aka ce an yafe ma a wannan tsarin, to mu za mu fara rigima ma. Ba za a taɓa yafe wa'annan ba. Amma wa'annan masu sauƙin hamayya, wa'annan a yafe musu. Ko kuma abin da muke jan hankalinku, ku haɗa kanku, ku tsaya ku taimaki gwamnati.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da ya kawo ni wannan gida naku mai tarin albarka, na zo ne in yi jinjina kuma in ƙara mai girma gwamna ƙwarin gwiwa da goyon baya akan wani abu da na ga ya yi. Lalle ya nuna cewa shi fa yanzu maganar da ake yi ya zama malami ne shi na siyasa, kuma ya zama cewa jagora ne shi na gari, kuma shugaba ne wanda in Allah ya so da muna kyautata zaton yau, ko in ce maka yau za ta fi jiya, kuma insha Allahu gobe za ta yi kyau. Ba don komai ba, saboda yadda wannan abun alkhairin da ya zo ya yi abu ne mai wanda yake ɗan siyasa mai tunani, sai wanda yake shugaba ne mai faffaɗar zuciya shine zai irin wannan abun na haɗiɗiyo wa'annan ciyamomi na local government da yake so ya yi. To wannan abu ne mai kyau, kuma mu duk abin da tsarin nan zai sauƙaƙa mana a 2027 mu kai ga nasara salin alin, to wannan tsarin shi muke so.
To amma injiniya, a wannan gaba wasu suna kallon abin kamar wai tufka da warwara. Duba da a baya ku ne kuke cewa duk wani wanda zai ba kwa buƙatar wani ya zo gurin ku ko kuma ku haɗe, sai kuma gashi kuna zawarcin waɗannan.
A'a, ai har gobe a nan kafa, a nan wannan ƙadamin ake, ba a canza layi ba. Abin da ake son ka gane, ko da yaushe a cikin rayuwa mataki mataki ne, kuma in mutum ya maka laifi, in kana da maƙiya guda biyu, ba zai zama a ce wannan maƙiyan ba gaba ɗayansu sun zama equal, kowa a ce ɗaya ne da kowanne. Dole akwai wanda yake mataki na ƙarshe. Yanzu maganar da nake gaya maka, ai akwai wa'anda gaba ɗayan mu da su mun faɗa ma jagora, kuma duk wani wanda yake ya isa a cikin harkar nan mun gaya mashi, ba don mu komai ba saboda mu dai ake jagoranta ko. To mun ce tsakanin wa'annan mu da su babu sulhu kuma babu yafiya, kuma duk lokacin da aka jawo su ma a ciki, to za ka ga yadda za mu zo ka ga mun yi fareti akan kowa yi. Wa'annan mutanen, ɗaya daga cikinsu shine tsohon gwamnan jihar Kano, Baba Mai Dala. Baba Mai Dala, tsakanin mu da shi 'yan Kwankwasiya babu yafiya, babu yafiya. Yadda ka san a zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi akwai wa'ansu kafirai da suka yi nisa a zalunci. Manzo Allah ya ce ko an ga sun rungumi Ka'aba ka a daga musu kafa, a saro mai kansu. To mu ma a siyasance irin su Ganduje, ko da hula Yarbawancin zai zo wannan mai markwar markwaran kai, ko Odudo ne zai riko shi Kano, ba za mu karɓe shi ba. Ka gani? Sannan kuma irin su Rabi'u Suleiman Bichi, su ma sun ci amanan mu, ba za mu taɓa yafewa ba. In ka ɗauko wancan Audu Sharancin, ka gane ai, ba a jaman ba boko ɗin nan, to in ka ɗauko wannan shi ma babu yafiya tsakanin mu da shi. Sannan idan ka ɗauko irin su wancan, me ma za ka kira shi? To kana ma iya kiran shi da kowane suna za ka kira shi, wani ɗan majalisa wanda ya zo aka yi ta'addancin nan can wajen Doguwa da abin nan da Tudun Wada, shi ma tsakanin mu da shi babu yafiya. Amma wa'annan yaran da kake ganin su, wa'annan ciyawomin da ake karɓa, ai wa'annan mutane ne wanda suke sun zo a wani layi. Lokacin da suka zo, sun zo a wata gwamnati ne da ake ce maka iya kuɗinka iya shagalinka. Ka gane ko? Gwamnati ce ta yan back to sender. To dole in kana son ka samu kima a cikin wannan gwamnatin, ka samu daraja a gurin mai jagorantar gwamnatin, ma'ana Ganduje, shine ka ƙware gun cin mutuncin Kwankwaso. Da yawan suna yi ba sa so, kuma su wa'annan su ne fuka-fukai. Ka gane ko? Ka san ana magana fiffike, tsuntsuwa bai za a yi tashi sai da fiffike ko? To wa'annan fuka-fukan Gandujiya ne. Kana zare ma wannan ka sallama Gandujiya, ba ka da matsala da kowa. Dama shi Ganduje, na gaya maka, bai da kowa a bayan shi. Masoyansa mutum biyu ne, daga Gwaggo sai Ali Baba. Su ne kawai ba za su iya barin shi ba. Amma duk sauran da kake ga suna barin shi, duk za su iya barin shi.
Haɗuwar tasha ce, ka gane ko? Rabuwar tasha. Ka san mota ta kawo fasinja tasha, kowa ana cewa an zo, kowa zai kama gaban shi. To yanzu kana ganin ana anshe wannan kantoman nan da 'yan watanni, zaka ga kowa ya kama gaban shi. Lokacin da yake yawo a Abuja sanda aka yi rantsuwan nan, kaga ba ma a san ya je ba gurin taron. Kaga ai shi kaɗai ne, daga shi sai wa? Kaga wani a cikin wannan wanda suke iwace iwacen nan. To mu yanzu a wannan tsarin, ko wancan cakwaikwaiwan na Madobi ya zo, za mu karɓe shi, saboda shi mun tabbata akwai mutanen da ya taimaka, yana da mutane. Amma irin wa'annan su tsiya-tsiya, bai da kowa, akwatin ƙofar gidan shi ma bai isa ya ci ba wallahi, sai dai da ƙarfin tsiya. Sai dai amfani da gwamnati a ce, amma dai a siyasance, a tsari, a ce wai a zo a dangwala masoya maƙotansa, bai isa ya kawo wannan ba.
To amma
To wa'annan tsakanin mu da su babu yafiya. Amma ciyamomin ne yanzu ma shirye-shirye sun yi nisa, muna nan muna taɓa alli da dukkanin wa'anda suke masu mutuncin cikin su. In Allah ya so yadda, 85% ɗinsu, ko in ce maka 75%, insha Allah za su dawo. Kuma is hardly ga cikin su wanda ya dawo daga baya koma ya ci amana, saboda dama su suna yi ne ba dan suna so ba.
Wasu suna ganin cewar duk kuna yin haka ne saboda maganar da ake zargin ba kwa jure adawa. Kuna so su haɗe da ku saboda ko da an yi wani abu wanda kuke ganin cewar bai kamata a yi magana ba, to babu wanda zai fito ya magana a kai.
To ita gwamnatin ma ita gwamnatin ma ai dangi ce, tana da masu gaya mata gaskiya. Ni yanzu nan gun ne a zuwa in gaya maka, har ce maka nake gwamna ya ji tsoron Allah, kuma an gaya mai wallahi in bai ji tsoron Allah, duk abin da ya yi wanda ba daidai ba, wallahi sai ya yi ma Allah biya ni, saboda kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Ai mu ba wai a duhu ne muke bin su ba, kowaye, hatta jagora, in muka an yi abu ba da yau, za mu je mu zauna da shi mu ce mashi, baba, kaza da kaza da kaza, mu a tunanin mu kaza ne ya dace, kuma zai karɓa saboda yana mana kallon 'ya'ya. Ka gane me nake nufi? Ai ba wai gwamnati ba take buƙatar wai a zo a yi mata faɗa. Yanzu wata gwamnati ta Ganduje ba mu ke mata faɗan ba, su waɗanda suke zaga Ganduje duk abin da ya ba shi suke daidai ba. Ba ga wannan yaron ma na fage ba, yaro za a ce mashi ko matashin dattijo, yana tsammanin ba zai bani shekara 10 ba, amma me ya zo yana cewa yake abin da aka yi daidai ne.
Yanzu da ake cikin wannan yanayi na tsitsitsi, wato tafiyar biri a yashi, ana ganin cewar ba magana kaɗai gwamna ya fito ya ce 'yan kasuwa su rage ba, a'a, a gani a ƙasa ya fitar da wani abu na taimako.
Ni wannan baban ba ruwa ne wannan baban. Ka san me yasa an ce maka ba ruwa shi?
Eh.
Ni ina so wannan bai raban ya gasa kowa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya gasa kowa, kowa ya ji a jikinsa, sannan za mu gane me muke ciki. An wayan arewa ko an daɗe ana tun lokacin Awolowo ake cewa mu kaji ne da tsawa, ba tsaba aka watsa ba, ba an shi tales ba, ba an shi kuɗinsa ba. Da ya zo nan garin nawa ya sauke? Kai, in na buɗe maka wani aikin ba fa ko kawai bar ne bai rabe ka ci gaba da gashi ya iya abin da zai wanda Allah ya kaddara.
Amma Injiniya, kada a ce fa dan ruwa ta sha shi yasa za ka yi wannan abu.
Ruwa ta sha ina? Wai muna da gwamnati a Kano? To ni ce maka aka yi tunda aka kafa gwamnatin Kano na amfani naira ɗaya. Gwamnatin Kano nake jira ta mun. Gwamnatin Kano gwamnatin mu ce, mu muka kawo ta, babu wanda ya fi mu abin nan ruwa da tsaki a cikin ta. Saboda ni na ga maka ina ɗaya daga cikin mutum shida da suka fara talla Abba, sannan ma ba wanda ya san shi. Mu muke zuwa mu ɗauko sticker muna mun masu adai su muna manna musu, ba wanda ya san shi. Nake gaya maka, in ka ce Abba sai dai irin mu tsofi yan Kwankwasiya da muka san shi, amma mutanen gari shi ake sirikin ma Kwankwasa ne, ai kaza ne, ai waye. To mu ka zo muna nuna shi. Amma duk wannan abin da ake, wannan yaran da suke ihun aƙida, an sun ma san da aka yi, sun ma san wace wahala aka yi. Ina jan hankalin wa'annan yaran cikin gwamnatin mu, dan Allah dan san Annabi, su haɗe kafafuwansu su zauna lafiya da gwamnati, kada su yadda su zo suna yaƙa gwamnati a social media. Me ya gwamnati a social media? Abba ya ɗauko wannan ciyawomi yana cewa ya yafe masu, a zo a haɗa kai, kuma ba don kuma mu'amalar da ya masu suka ga ya tura masu. Ka gane ai, da ya tura masa haƙƙinsu ba a irin wannan abin da aka saba yi ba, back to sender. Haƙƙinsu da aka ba su aka ce ku je ku yi ma al'umma aiki, ku je ku taimaki mutanen ku, ya ɗauke su ƴaƴa da kasan dama mu muka zaɓe su a cikin jam'iyyar mu ta wannan NNPP mai kayan marmarin nan. Haka Abba ya musu mu'amala. Dama abin da ake so kai musulmi ka yi ma mutane mu'amala, wa kaliqin nasu bi kulqil hasan. Ka gane ko? In kai mutum mu'amala fa, ko maƙiyanka da ya dawo masoyi. Yasa haka sun dawo masoyan mu, an musu mu'amala. Amma ku wannan yaran kun zo kuna ta ihun wai ka a karɓe su, ka a karɓe su. Ku in ba a karɓe su, me rufin asirin ku? Duk wa'annan ciyaman sun fi ku amfani ma. Me yasa sun fi ku amfani? Duk wanda aka ba ciyaman lokacin gamman duk tsiya yana masoyansa. Abin da muke gaya ma wa'annan mutanen namu in social media, ku daina zuwa kuna ƙoƙarin ku attacking din gwamnati akan ta zo ta ce za a yafe mu wani. Wa'ancan mutanen na sa maka, idan su aka ce an yafe mawa, irin su Abdullahi Abbas, irin su Rabiu Suleiman Bichi, ka gane ko, irin wannan Alasan Ado Dogo wannan, idan su aka ce an yafe ma a wannan tsarin, to mu za mu fara rigima ma. Ba za a taɓa yafe wa'annan ba. Amma wa'annan masu sauƙin hamayya, wa'annan a yafe musu. Ko kuma abin da muke jan hankalinku, ku haɗa kanku, ku tsaya ku taimaki gwamnati. Idan gwamnati ya wani abu da kuke ganin ba daidai ba, tunda ku kuna cikin gwamnati, ko ku gaya mana mu gaya mata gaskiya. Amma ku kada ga kuna yin posting kuna Caka gwamnati kuna cewa ba a yi daidai ba ko an yi daidai. Ka gane, wannan aikin mu ne, mu ne zan za mu gaya ma gwamnati gaskiya, saboda gwamnati ta san cewa mu yanzu ba yaranta ba ne ba, zaman kanmu muke yi, kuma ta san cewa mu mun taimake ta. Ka gane ko? Yanzu in magana nake ga maka yanzu, ko kai ko gittawa ne ko ta ƙe Abba ya gani sai ya ce ga injiniya can ɗan gwagwarmaya, saboda ya san cewa an mashi aiki fi sabilillahi kyauta, shi da kanshi cewa yake sarkin yaƙi.
Me saƙon injiniya na ƙarshe?
Saƙo na ƙarshe kawai magana kwa ɗaya ce, a daina yaƙan wa'annan mutane a social media, su daina ƙoƙarin suna attacking ɗin gwamnati, su zauna. Wa'annan mutanen da aka kawo ƙarshe ma za su amfane su, saboda cikin ku da kuke wannan magana a harkar Kwankwasiya ce rufin asirin ku. Ba wani wanda zaka zo in ka ci da Kwankwasiya za ka gan shi ya zama skeleto ne. Ita ce cin ku, ita ce shan ku. To ku zauna ku yi ta biyayya. In gwamna ya abu ku ce samina wa ɗana. Mu kuma in ba a yi daidai ba, mu kuma mu za mu zo mu ja mu gwamnati da zami linzamin gwamnati a hannun mu yake, mu za mu kaɗa ta nan mu ce mata yi gaskiya, in ba ta daidai mu dawo da ita nan. Haƙƙin mu ne, mu muka kawo ta, shekara 8 muka yi muna wahala a kanta. Ka gane me nake nufi? Ai duk wani wanda ka ga isa tsarin nan, idan ka ga bai ce mun dan gwagwarmaya ba, to sabon zuwa ne. Ka gane ai, saboda gwagwarmaya ya same mu. To mu tsakaninmu da Abba amana ce, za mu gaya mai gaskiya, kuma muna fatan cewa wannan gwamnati in Allah ya so da al'ummar jihar Kano sai sun amfane ta. Mu abin da muke so, duk abin zai sauƙa mana, ba ma son mu koma wancan layin, sau mun san wahala an san gwamnati, ba ma son mu koma wancan layin. Ka gane ko? Abin da muke so, salin alin salin alin karatun yankan jaki 2027 mu Abba ya maimaita, in ya gama kwamaran ne a layi, shine ka'ida, haka za a yi ta layantawa. Amma idan baka zo ka haɗe wa'ancan ba, ka bar Ganduje da rai kenan, ka haɗe wa'annan ciyamun, shikenan ka sallame shi.